Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Rinkace ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hamas ta ce a shirye take ta saki sauran Amurka 'yan asalin Isra'ila da take tsare da su. Rasha da Ukraine na ci gaba da kai wa juna munanan hare-hare duk da tattaunawar tsagaita wutar da ake tsakanin Amurka da Rashar. A Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani akan sukar salon mulkin Tinubu da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo a cikin sabon littafin da ya wallafa.
Idan ya ga abu ba daidai ba, tunda yana da hanyoyi da dama na da zai iya magana da shi shugaban kasa din ma, da wanda ya zo yana rubuce-rubuce yana kalamai irin waɗannan, to kasan yana duba wani abu ne na raɗin kanshi.
'Yan sanda a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya sun sabke wata mata bisa zarginta da kashe kishiyarta.
Ta yi kunu ne bata bata ba. Da ta kunu bata bata ba, ita kuma Asiya wacce aka zuba ruwan ɗumi ya ta mita, ita kuma daga nan kawai ta ɗauko ruwan zafi kawai ta fara mata, kamar yadda Asiyan take gaya mu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga Aisha Sharabbafa da labaran duniya.
Hamas ta ce a shirye take ta saki sauran Amurkawa 'yan asalin Isra'ila da take riƙe da su masu rai da kuma bayar da gawar mutum huɗu da suka mutu a yayin da take tsare da su.
In an official statement, Hamas now says it's agreed to
Wakilar BBC ta ce cikin wata sanarwa yanzu Hamas ta ce ta amince ta miƙa matashin sojan nan na ɗan ƙasar Amurka da ke zaune a Isra'ila da kuma gawawakin mutum huɗu waɗanda suka mutu a hannunta a lokacin da take tsare da su. A ɓangare guda kuma Hamas ta ce ta karɓi sabon kundin yarjejeniyar tsagaita wuta daga masu shiga tsakani na Qatar da kuma Masar, kuma za ta bayar da amsa mai daɗi. To amma duk da haka ƙungiyar ta Hamas ba ta bayyana abin da take buƙata da za a yi mata ba. Rasha da Ukraine sun kai hare-hare da jirage marasa matuƙa cikin dare duk da tattaunawar tsagaita wutar da ake tsakanin jakadan shugaba Trump da kuma shugaba Putin. Hare-hare da jirage marasa matukan da Ukraine ta kai sun fada Moscow kan wata matatar mai mai matuƙar mahimmanci ga Rasha da ke yankin Krasnodar a kudu maso yammacin Rashan. Harin da Rasha ita kuma ta kai Ukraine ya fada ne kan birni na biyu mafi girma a Ukraine din, wato Kharkiv, inda mutum bakwai suka samu raunuka. Bai shiga tsakani daga Amurka Steve Witkoff ya bar Moscow bayan samun abin da Rasha ta kira sabon bayanai. A jiya Alhamis Mr. Putin ya ce akwai buƙatar a sake zama a duba abubuwa da dama da ke cikin yarjejeniyar tsagaita wutar kafin ta fara aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Iran da amfani da abubuwan fasahar zamani da manhajar leƙen asiri domin hukunta waɗanda ake gani suna karya doka, musamman ma mata waɗanda ba sa bin tsauraran dokokin addinin Musulunci wajen sanya tufafi. Wani sabon bincike da masu bincike na majalisar suka yi ya gano cewa jami'an tsaro na Iran na amfani da wata manhaja ta musamman da aka sanya a wayoyin wasu mutane domin su riƙa bayar da rahotannin duk matan da ake zargi sun saba dokar sanya tufafi.
Iranian women are now being watched by surveillance cameras.
Wakiliyar BBC ta ce a yanzu ana sanya wa matan Iran ido ta hanyar amfani da kamarorin leƙen asiri da ma jirage marasa matuƙa domin tabbatar da cewa sun sanya tufafin da gwamnati ta amince da su. A shekarar 2022 ne aka gudanar da gagarumar zanga-zanga a ƙasar bayan mutuwar wata matashiya 'yar shekara 22 Mahsa Amini a lokacin da ake tsare da ita saboda karya dokokin sanya tufafi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce zai rage yawan mutane miliyan 1 da yake baiwa tallafin abinci a Myanmar saboda raguwar kuɗaɗen da shirin ke samu daga masu taimaka masa. Shirin ya ce a yanzu yana buƙatar dala miliyan 60 domin ci gaba da tallafa mutanen da yake, to amma idan har hakan bai samu ba, mutum 37,000 kawai zai iya tallafawa a Myanmar. Al'ummar kabilar Rohingya 100,000 da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira a jihar Rakhine ta Myanmar sun dogara ne kacokan akan tallafin da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar ke basu, kuma wannan dakatawar su za ta fi shafa. Shugaban shirin a Myanmar Michael Dunford ya ce karuwar buƙatar agajin da ake samu daga wasu ƙasashen duniya shine janyo aka samu rage a tallafin da ake bawa 'yan gudun hijirar Myanmar.
As we've seen in recent years, the humanitarian needs
Ya ce kamar yadda muke gani a shekarun baya-bayan nan, ana ƙara samun buƙatar agaji a ƙasashe kamar Ukraine da Gaza da kuma Sudan saboda yaƙin da ake a ƙasashen. A don haka buƙatar da waɗannan ke da ita ta fita Myanmar. Gwamnatin sojin Sudan ta sanar da dakatar da shigo da dukkan kayayyaki daga Kenya A wani mataki na mayar da martani ga Kenya kan karɓar abokan gabarta, wato 'yan ƙungiyar RSF da kuma ƙawayensu. Ministan harkokin cinikayya na ƙasar ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon shawarwarin da babbar majalisar tabbatar da 'yancin ƙasar ta bayar, wacce ke zargin ƙasar Kenya da rashin ba su haɗin kai. Da suke gudanar da taro a Nairobi, ƙungiyar RSF sun samar da kundin tsarin mulki tare da amincewa da kafa gwamnati a yankunan da take iko da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni. Fadar Kremlin ta yi ƙarin haske kan saƙon ƙarin bayanin da shugaba Putin ya yi wa Amurka ta haska wa shugaba Trump fitila kan shirin sa na dakatar da wuta tsakanin Rasha da Ukraine a ganawar da yi da wakilin Amurka a birnin Moscow. A ɓangare guda kuma ana ci gaba da gwabza fada ta ƙasa da sama tsakanin dakarun Rasha da Ukraine. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Shugaba Putin ya ɗisa ayar tambaya kan shirin Amurka na tsagaita wutar. Fadar Kremlin dai tana hasashen za a yi tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugaba Donald Trump da takwaran nasa na Rasha nan ba da jimawa ba. Mai magana da yawun Mr. Putin, Dmitry Peskov, shi ne sanar da batun tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugabannin biyu a taron manema labarai.
Вчера поздно вечером уже состоялась его встреча, он был принят.
Ya ce a daren jiya shugaba Putin ya karɓi bakuncin Witkoff, an yi wa ɓangaren Rasha karin bayani kan halin da ake ciki. Sannan ta wurin Mr. Witkoff ɗin shugaba Putin ya yi wa shugaba Donald Trump ƙarin bayani, amma dai ba mu san takamaimai lokacin da shugabannin biyu za su tattauna kai tsaye ta wayar tarhon ba. Za dai mu jira har sai Mr. Witkoff ya isar da saƙon dukkan bayanan da ake buƙata ga shugabansa. A nan ne za mu san ainihin lokacin da za a yi wannan tattaunawa. Mr. Peskov ya ƙara da bayyana tsokacin da mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Mike Waltz ya yi na cewa yana da ƙwarin gwiwar za a cimma matsaya. To amma Peskov ɗin ya ce akwai tarin tambayoyin da Rasha ke buƙatar amsoshinsu.
Безусловно, безусловно, есть основания испытывать осторожный оптимизм. Вы слышали.
Ya ce tabbas akwai tarin tambayoyin da za mu so sanin amsar su. Ai kun ji bayani mai matuƙar muhimmanci da shugaba Putin ya ajiya a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai. Ya bayyana karara yana goyon bayan matsayar shugaba Trump kan sasantawar, to amma yana da tambayoyin da yake buƙatar amsar su. Abu muhimmi shine yana goyon bayan wannan shiri na Trump. Dukan ƙasashen biyu na da kyakkyawan fata kan batun, ko da yake sun amince akwai jan aiki kafin tabbatar da hakan. A wani labarin na daban kuma, hare-haren jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai Rasha sun faɗa kan wata muhimmiyar matatar mai da ke kudu maso gabashin Rashar, inda ta kama da wuta, yayin da dakarun Moscow suka ci gaba da fatattakar sojin Ukraine wanda har yanzu ke riƙe da ikon yankin Kursk, ko da yake rahotanni na cewa sojin Rashar suna ƙoƙarin galaba a kansu.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. Cewa Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani akan kalaman da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya yi cikin wani sabon littafin da ya wallafa, inda ya bayyana gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin wadda cin hanci da rashawa yi wa katutu da almubazzaranci da dukiyar jama'a da kuma rashin cika alkawari, inda ya ce kuma tana ƙoƙarin zarce gwamnatin da ta gabace ta a ɓangarori masu alaƙa da cin hanci. Obasanjo ya kuma caccaki gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin wadda ta fi kowace muni a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Ga ci gaban rahoton tare da Zubairu Ahmad.
Tun a babin farko na littafinsa mai taken Nigeria Past and Future, wato Najeriya a jiya da kuma inda ta dosa, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya taɓa abubuwa da dama da ya ce suna daga cikin kasawar wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, waɗanda suka shafi almubazzaranci da kuma cin hanci da ya ce ya yi katutu ta kowane fanni. Obasanjo ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin yadda ta ga dama da dukiyar Najeriya wajen yin abubuwan da ba su zama wajibi ba, duk kuwa da halin da 'yan ƙasar ke ciki na yunwa da tsadar rayuwa da tsananin talauci. To sai dai fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani akan waɗannan kalamai, inda mai magana da yawun shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ya ce a kullum tsohon shugaba Obasanjo dan bani na iya ne, kuma kalaman da ya yi bai ɗora su a bisa hujja ba, sai dai zargi.
Duk wanda ya san mai girma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya san mutum ne wanda kullum abu in ba shi ne ya yi ba to wannan abu ba shi da kyau ko min kyan shi, kuma yakan rubuta wasiƙa ya maganganun waɗanda.
Suke kushe shugabanni. Don haka mu ba mai mamakin wannan kalamai da shi shugaban ƙasa Obasanjo ya rubuta a wannan sabon littafi ba. Wannan ra'ayinsa ne, kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da damar ya bayyana ra'ayin shi akan duk wani abu da gwamnati ta yi ko kuma wani abu da bata yi ba.
Ya bayar da hujjoji na cewa an kashe kusan naira tiriliyan 15 wajen yin babbar hanyar Legas zuwa Kalba, wanda ya ce shi a ganinsa kamar ɓarnatar da kuɗi ne in an lura da halin da 'yan Najeriya suke ciki. Kuna ganin wannan ba hujja ce mai ƙarfi ba?
Akwai kuma waɗanda su kuma suna ganin ba haka ba, musamman yanzu idan ka je ka tambayi mutanen da wannan aiki, babban aiki na hanya ya shafa, za su gaya maka cewa zai buɗe tattalin arziki na waɗannan yankuna, zai kawo ci gaba.
Ƙarin zarge-zargen sun haɗa da kashe har naira biliyan 21 wajen gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa da kuma yin biris da ɗaukar wani matakin lura da halin jama'a. Na tambayi Malam Abdulaziz Abdulaziz, shin ba su ganin tsohon shugaban ƙasar na ya musu nuni ne ta yadda za a gyara wasu abubuwan da ya bayyana cewa ba su akan hanya?
Eh to, ka ga nuni abu ne mai kyau da jan hankali da faɗakarwa, wanda a matsayin shi na uban ƙasa ya kamata a ce idan ya ga abu ba daidai ba, tunda yana da hanyoyi da dama na da zai iya magana da shi shugaban ƙasa da mai ci, ya kamata a ce zai yi waɗannan hanyoyin ne. Amma duk wanda ya zo yana rubuce-rubuce, yana kalamai, yana duba wani abu ne na raɗin kanshi.
Wani darasi za a iya cewa wannan gwamnati ta koya daga waɗannan kalaman na shi Obasanjo?
To ai mai ɗaki shi ya san inda ɗakin shi yake masa yoyo. Idan Obasanjo yana son ya yi adalci, kamar yadda na ce, shi ne ya tuntuɓa, kawai ya je ya yi rubuce-rubuce irin wannan, wanda a matsayin shi na dattijo wanda ya riƙe ƙasar nan tsawon shekaru, da shi ne ya kamata a ce ya fito ya irin waɗannan kalamai ba tare da bin diddigi ba.
Kazalika tsohon shugaba Obasanjo ya kuma taɓo gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari, wadda ya ce 'yar gaba-gaba ce wajen ɗora harsashin taɓarɓarewar ci gaban ƙasar. A cikin kalamansa ya ambato babban lauyan gwamnatin ƙasar kuma ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami, wanda ya ce ya shiga gaba wajen karkatar da kuɗaɗen gwamnati, ciki har da sakin tsofaffin gwamnonin jihohin Filato da Taraba Joshua Dariye da kuma Jolly Nyame da ke tsare a gidan yari bisa samun su dumu-dumu da laifin karkatar da dukiyar jama'a, amma aka wanke su sarai. Na tuntuɓi shugabannin ƙasar wasiƙu inda yake sukan lamirin yadda suke gudanar da mulkin su, abin da suka sha bayyana shi a matsayin ɗan bani na iya kuma wanda hasada ta cika zuciyarsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a madadin filinmu na ra'ayi riga a yau da maraice za mu kama ku tattaunawa ta musamman kan yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A madadin filinmu na ra'ayi riga na wannan makon, za mu kawo muku tattaunawa ne ta musamman akan matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya.
Wasunsu a gefen titi a kwance, wasunsu a ƙarƙashin gada, wasunsu a kan teburin mai shayi ko inda ake sai da abinci. Ƙarfe 2, ƙarfe 3n dare, ko kuma irin gidan kallon bal ɗin nan.
Yaran wataran a ce kawo kaza kuɗin fensir, uniform haka, haka dai da sauransu ne. Kaga akalla wajen mutum kuɗi suna gida. Taran aikin gida haka, wanki ko shara ka wanke wanke dai haka dai aikin gida dai muke haɗuwa muke yi da su tare.
Tuni dai aka riga aka naɗi wannan tattaunawa, da haka sai ku kasance da mu a lokacin da muka saba kawo muku wannan shiri.
To sai a kasance da mu an jima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri. Hukumomin 'yan sanda a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya sun cafke wata mata bisa zarginta da kashe kishiyarta ta hanyar zuba mata ruwan zafi sakamakon rashin jituwar da ke tsakanin su. Lamarin da ya auku ne a wani ƙauye cikin ƙaramar hukumar Dutse, babban birnin jihar Jigawar. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana, sai dai muna gargaɗin masu sauraro wasu bayanai a cikin wannan rahoto ka iya tada hankali.
Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan suka fitar, sun bayyana cewa matar 'yar shekara 20 ta watsawa abokiyar zamanta tafasasshen ruwan zafi ne sakamakon takaddama da ta kaure tsakaninsu. SP Lawan Shi'isu Adam shine kakakin 'yan sandan, ya ce marigayiyar ta sami mummunan ƙuna, aka kai ta asibiti inda ta rasu a can. Mai unguwar ƙauyen Buju.